Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata na marubuciya Zainab Idris Makawa. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Zara da Asma'u kuwa ba su so a bawa Biba ba, a cewar su ba ta da mutunci. Ni ko na san duk zafin kishi ne ke sa ta wani halin. Dan ita da zarar ranta ya ɓaci, to kowane za ta haɗa da shi, duk baƙon da ya shigo ranar ba zai gane kanta ba. Hakan ya sa na yi saurin fahimtar halinta, don haka sai abin ya zo min da sauƙi. Don duk abin da na san zan iya ɓata mata rai, ina kiyayewa. Biba ta saka mai gidan a gaba da roƙo wai ya tafi da ita idan zai yi tafiya. Ya ce mata shi bai taɓa tafiya da mace ba. Don haka idan za ta zauna inda kowa ya zauna ta zauna, shi baya son abin fitina. Don ta san bai taɓa zuwa da ni tafiya ba, balle yanzu ta ce ita ya tafi da ita. Matsi ya yi mai yawa akan wannan zancen har gurin Umma ta kai ƙarar shi. Amma ya mata tas a gidan a gaban Umma ɗin. Biba bata daddara ba, wata rana muna falo zaune da dare sai ga ta ta fito tana ɗan murmushi a fuskarta. Ta zauna tana cewa, "Ashe ka dawo ne?" Ya amsa da "Um" kawai. Ta ce, "Mimi, zo ki bani biskit ɗinki na ci." Na ce nan fa ɗaya. Wannan ai marowacciya ce. Na ce, "Mimi, in ji Momi wai ki bata." Kalmar momin da na ce yi musu daɗi har mai gidan ya fahimci a shirye nake da a yi zaman lafiya a gidan. Ta ce, "Anti, na zo gurinki don Allah ki roƙa min alhajinmu ya tafi da ni wannan tafiyar, don na ga idan ya je yakan daɗe a can." Look Biba, ba na son yawan fitinar ki wallahi. Na faɗa miki tun farko hakan ba zai yi ba. Sai cewa ne saboda me yaya? Tunda tana son zuwa ka tafi da ita ko sau ɗaya ne ta ga gari ta ga guri mana. Ba shi ba har Biba sai da ta yi mai kallon mamaki, sai suka shiru gaba ɗayansu na wani ɗan lokaci. Duk da ban so tafiyar nasu tare ba, amma haka na daure na ce su tafi tare. Ai babu komai. Gaba ɗayansu sun ji daɗin zance na. Da na ba su go ahead ɗin tafiya ta yanda ba su yi tsammani ba. Nan na juya magana da cewa sai dai kafin ka tafi don Allah ya kamata a ce ka dubo Baba Madu. An ce jikin shi ya tashi sosai wannan karan. Ya ce ab, ai ko kamar kin san zancen yana a raina wallahi, gobe da safe insha Allahu zan yi ƙoƙari na je na dubo shi kafin na tafi. Ina ɗaki zaune shigo ɗakin nawa yana sanye da rigar barci irin ta maza a jikin shi. Ya ɗan zauna daga bakin miro na yana fuskanta ta ya ce, "Me yasa za ki ce na tafi da Biba bayan kin san ban taɓa tafiya da wata mace ba?" Na ce, "To me idan ka je da ita? Ai tana son zuwan ne shi yasa na ce ka je da ita a zauna lafiya." Tunda kin ga hakan ya fi to shi kenan, ke kuma da ba za ki ba sai na baki naki kuɗin tafiya daidai nata kenan. Na ce ni kam ba sai ka bani komai ba. Don har ga zuciyata na yarda ku tafi kawai. Ai ba roƙona kika yi da hakan ba, ni ne na yi ra'ayin kaina kawai na ce to na gode. Dan ba na son dogon zance mai tsawo saboda yadda raina yake min. Duk ni ce na ba da bakin su yi tafiyar, bayan tafiyar su kuka ne sosai a cikin ɗakina. Babu kowa daga ni sai Mimi, ita kuma tana barci. Na yi shiru ina tunani a raina, ni ce ma fa na ba da bakin su tafi. Ina ga in shi ya zo min da zancen gatsau. Dan dole ko na yarda da abin da ya dole na yarda da abin da ya shata. Bayan tafiyarsu da kwana 2 sai ga su Ummi, ita da mama na Rahana sun zo gurina. Mun gaisa na ce su shigo, sai suke cewa nan ma yayi, ina abokiyar zama naku? Mu gaisa da ita. Na ce ai bata nan, sun yi tafiya da mai gidan. Ikon Allah, in ji Ummi. Ashe bata nan? Na ce i, ni kaɗai ce a gidan. Nan na ba su labarin yadda aka yi suka yi tafiya tare wannan karin. Na ce amma kuma a mama da suka yi tafiya sai abin ya koma min ciki. Mama ta ce wa Ummi, kai Aisha akwai ki da sauran ƙuruciya wallahi. Macen da har ta daure ta wannan ne kuma za ta wani tsaya tana kuka, an faɗa miki ko sun je can wani daɗi za ta ji? Ai daɗin namiji kala ɗan nesa da shi. Babu wani abin da za su je su yi har ya kusan abin da ya miki. Dan duk abin da yake a can hankalin shi yana gurin ki tunda ke ce kika yarda da hakan kuma bai zata ba. Na ce mama kenan. Ta ce wallahi Aisha ai mutunci gaskiya ce, mai ita kuma yana iya yi wa kansa hukunci. Kin nuna mishi ke ɗiya ce mutum fa.
Ba zamanin shi ya hana wani cin nasa zamanin. Kin fa morewa mijinki Aisha, kuma har yanzu kina akan more mishi. Tunda me aka yi da maza, in ji Hausawa. Ki bar su kawai su yi nasu zamanin. Don ke ma naki zamanin ya yi tsaho da ƙarko mai kyau. In sun je tare me zai mata wanda ke bai miki nan ba, shi ma wai wani dare ne jemage bai gani ba wai. Sai dai na ranar mutuwarsa ne kawai ya rage mai, ko ba haka ake faɗa ba. Tun fa yana ƙaramin shi sosai ya aure ki, lokacin duk kuna ganuwar ƙuruciyarku. A tare da ke ne ya yi 30 ɗin shi da ake cewa lokacin ne ɗa namiji ke cikin wani ganuwar cikar halitta da kamala. A wannan shekarun ne ganiyar ƙarfi ga namiji da kuzari, kuma ke kin sani da kuke ku kaɗai a lokacin bai da wani nauyi a kan shi sai naki ke kaɗai. Bai da wani damuwa sai na yadda zai inganta rayuwarku ku ji daɗi. Gaba ɗaya hankalin shi a kan ki yake Aisha. Ba irin yanzu da ya riga ya gama mallakar hankalin kanshi ba. Lalurar kasuwancin shi da nauyin jama'a, 'yan uwa da abokan arziki sun mashi yawa a kai. Kin sani a kanki sau nawa yana saɓawa buƙatar uwarshi a kanki. Amma mu sai mu yi mishi magana ya aikata abu. Kina ganin akwai wasu surukai da zai gani da irin darajar da yake gani a gare mu? Dan ya san mu ne muke sa ki abu ko ba kya so. Saboda yanzu ya riga da ya dafa ƙasa, ko uwarshi ba ta iya juya shi balle wata mace can. Ki gode wa Allah da yaran nan da ya ba ku a tare, duk da uwarshi na kiran ɗiya mata ne, amma shi yana son abin shi. Bai yarda ta hure mashi kunne a kansu ba. Ta haka kada ki yarda ki saka masu ido. Bar shi ya je ya yi ta more mata tunda ba a kanki za ta zauna ba. Wannan zancen ai bai taka kara ya karya ba Aisha. Ke dai yanzu sa al'amarin 'ya'yanki a gaba da na mijinki. Kada ki zalunci kowa balle sakayya ya taɓa maki naki ɗiyar. Na ce mama na gode, insha Allahu zan ƙara kiyayewa kamar yadda kika ce. Ta ce bar su tasu ta haɗa su ba taki ba. Dan baki ma san ko yaya suke can ba, kina nan kina tayarwa kanki da hankali. A banza. Na ce haka ne kuwa. Da lokacin da nake maka ina ta zaton ana nan ana daɗi. Sai da na dawo nake jin irin zaman da aka yi, ashe shi baya ma ko zama a gari. Mama ta ce baki ji ba, ai shi ne illar zato wallahi. Nan na wuni da su suna ta saka ni a hanyar haƙuri jigon mumuni, sai da suka yi sallar azahar suka tafi. Bayan tafiyar su sai maganar su ya tsaya min a rai sosai, na zauna ina nazarin maganar su. Na ga kawai na ƙara gyara dangantaka ta da kowarsu yanda ba zan ɗauki alhakin waninsu a kaina ba. Na fa san ko waye Hamza, don zai yi min kawaici ya kuma ji nauyina ya girmama ni kan halarci a kan kawaicina. Kowa ya san tare suka yi tafiyar nan, aka fara magana cewa yanzu sai abin da amarya ta ce mishi kenan. Dan gashi ya tafiya da ita bayan ni bai taɓa zuwa ko ina da ni ɗin ba. Tun dai Umma duk wanda ta Satin su tun dai Umma ma duk wanda ta gani za ta ce ai yana can ya ɗauki amaryar shi sun tafi ya bar ni nan. To ina zai iya, an kasa an tsare an hana su walawa a gida saboda baƙar jarabar tsiya. Satin su uku suka dawo ne musu taro na babu komai a raina, har ina zolayar Biba. Ina cewa ko dai wannan tafiyar farar tafiya ce an samo mana ɗan kwatano. Kin yi fari kin ƙara ƙiba abinki, sai dai murmushi kawai ta yi min, shi ko gogon ko fuska bai saki ba. Abin da ban sani ba, ashe a can da suka tafi shi bai zama a gida. Tana ma kwana biyu uku bata sa shi a ido ba, sun tafi wani ƙasar wurin harkokinsu na neman kuɗi. Abin da ya haddasa musu yawan fitina kenan a can. Ta ce sai dai ya zauna a inda suka sauka, ya ce shi ba shi ya kawo shi ba. Dan sai da ya faɗa mata ko a can ba zama yake yi ba, amma ta nace ita sai ta biyo shi. Idan za ta zauna ta zauna, in ba za ta iya zama ba ga hanya ta dawo gida. Abin sai da ya kai su ga ɓacin rai. Dan da ya dawo ta fara mai tsegumi kenan. Ita an mata kaza an mata kaza, ya zo da ita garin mutane yana wulaƙanta ta. Ya ce ke ban fa gayyato ki ba har da Ban fa gayyato ki ba, har so kika yi ki haɗa ni da ‘'yar uwarki da yake ita mai fahimta ce da sauƙin kai. Ta amince na taho da ke. Yanzu idan hakan bai maki ba, ga hanya nan, gobe akwai masu zuwa, sai ki bi su ki koma, ya fi min wannan fitinar taki. Da me zan ji a rayuwata? Ina can ina wahala Ina can ina wahala a dajikan mutane, ke ko kina nan kina ta faman saka tsegumi a ranki. Sai da ta ga ran shi ya matuƙar ɓaci ta shiga hankalinta, ta daina damun shi. Maza gaskiya suna ƙoƙari wallahi, don mu a zaton mu in yayi tafiyar hutawar shi yake yi a can. Ashe abin ba haka yake ba, bai da hutu ko kaɗan. Yana tsaye gurin neman halaliyar shi. Sai ki ga wasu mata don rashin sanin ciwon kai, bayan namiji ya wahala, ya bi ruwa, ya bi iska, in ya dawo sai a raina mishi abin da ya kawo saboda zuciya tana hangen nesa. Tun bayan dawowar su Umma sai saka kunnuwanta take ta ji wata rigima ya taso a tsakanin ni da Hamza. Jin shiru ta yi babu komai, duk wanda ya zo ya koma sai dai ta ji ana yabona kawai. Don ban ɗaukar komai da zafi a raina. Sai kuma ta fara faɗin maganganu. Wai na hana amarya ta gane komai a gurin miji. Wai kamar ba kishi aka yi min ba. Kamar ba kishiya aka yi min ba, kullum sai ni ce ke kyau amarya tana tsotsewa. Don haka ita ba za ta yarda ɗanta yana aure ina kore mishi mata da makirci na ba. Don haka ne ai kuwa mu zuba, don sai ta ga bayana a gidan kafin na gama mata da ɗanta. Ta yi wannan maganar kamar mai faɗa da wani a tsakar gida. Washegari tun da safe sai ga Asma'u ta dawo gida, wai mijinta ya sake ta saki ɗaya. Nan kuma hankalin Umma ya matuƙar tashi sosai, tun da safen ta zo gurin ɗanta tana faɗa mishi abin da ke faruwa. Ko da ta zo muna ɗaki da shi, don haka ta tura Jidda ta kira mata shi, yarinyar ta shigo da sallama kamar yadda na koya musu. Lokacin yana kwance rigingine, ni kuma na ɗan sa kaina a jikin shi. Za ta juya ya ce, shigo mana gwaggona, me ya faru? Ta ce, Umma, tsohuwa ce ta zo wai na kira ka na faɗa mata. Na faɗa mata an hana mu shiga idan kana ciki. Ta zage ni ta ce wai ni mugun halin uwata duk ni na kwashe su. Maza na zo na faɗa maka ga ta ta zo. Ya ce to je ki ce mata ga ni nan zuwa yanzun. Nan yarinyar ta juya ta fita da saurinta. Kallo na ya ce, me kuma Umma ta samu ta yi saƙon, me kuma Umma ta samu ta yi sammakon zuwa haka tun da safen nan? Ni kam miƙewa ne daga jikin shi na gyara rigata na fara fitowa, shi ma yana bayana. Ta ɗago tana kallon mu ta ce, ai na zaci 'yar mulkin naka ba za ta bari ka fito yanzu ba ne. Ga shi har da 'yarta ta koya mata rashin kunya, wai ni take cewa an hana ta shiga ɗaki idan kana ciki. Hamza ya ce, mama, ai shi ne tarbiyyar ƙwarai da a bar yaro yana shigowa yadda aka ga dama har ya zo ya samu ba a cikin kimtsi ba fa. Baki ta taɓe ta ce aikin kenan ai a gare ta, koyaushe mace na maƙale da namiji. Umma ina kwana na ce mata. Na kawar da zancen kada ya yi dogo, shi ma gaishe ta yi, sai ta juya tana cewa ina son yin magana da ɗana. Shi ya sa kika ga na zo. Na ce dama ba zan zauna ba, kicin zan shiga yanzu na yi mana girki. Ina shigewa ta ce maganar Asma'u ne ya kawo ni, ka san babu daɗi zaman da da mijin. Ya ce ban sani ba Umma. Ta ce to yau dai tun da safe ta zo gida wai ya sake ta saki ɗaya. Ya rubuta a takarda. Subhanallahi, saki Umma? Ya faɗi da ƙarfi, abin da ya sa ni sauraron su kenan. Ta ce wallahi ai wannan yaron bai kyauta mana ba wallahi. Tsaya Umma. Ita Asma'un mai ta faɗa miki ya haɗa su faɗa har ya kai ga sakinta? Umma ta ce shirme ne kawai. Wai ba ta girki. Ba ta iya mishi gyaran gida ba, koyaushe tana kwance sai kallon TV. Hamza ya ce ai ka ji matsala. Babu namijin da zai zauna da mace ƙazama kuma raguwa don ba mai son ƙazanta. Goyon bayan shi ma kenan za ka yi. Ba batun ‘yar uwarka kake yi ba. Ya ce Umma, ai babu zancen goyon baya a nan, sai maganar gaskiya. Don ko ni ne ba zan yarda ba wallahi. Yanzu ki duba wannan ‘yar ƙaramar yarinyar da Humaira ta ɗauko. Ita ce fa duk da safe take sharan gidan nan kuma ta yi goge-gogen kayan glass ɗin nan. Amma a ce ƙatuwa kamar Asma'u ba ta iya gyara gida ba. Ai wannan ma abun kunya ne a ce wai an sake ta akan tsafta.
Abin da mama takan yi wa faɗa kenan lokacin da muke gida. Takan ce sai su Asma'u sun fito sun yi shara ko wanke-wanke. Amma Umma sai ki hana, ki ga kamar in sun yi Humaira ta ƙware su ne. Ita matar wansu ce, ita ce ya dace ta yi aikin komai. To ga shi yau abin da sakamakon hakan ya jawo mata. Saki akan bata iya komai ba. Ta zama lusarar mace kenan. Umma ta ce kai ne dai kake ganin haka. Ai mace sai in ta sa wa kanta lalaci, amma ko ba ta komai a gidan iyayenta, idan ta yi aure dole ta yi. Ya ce yanzu dai ai gashi alama ya nuna. Bata koya ba, bata kuma iya ba. Ai sai ta zauna ga gidan nan ta zama, ba shi kenan ba. Ni dai babu inda zan tafi akan wannan abun kunyar. Dan ban san me zan ce ba a ciki. Ai ko ya kama dole ka je ko ka nemo shi, don ba na son a fahimci me ta dawo gida yi. Ka san mutane da tsegumi, gashi tunda ta zo tana can tana ta kuka saboda lalata. Ya ce idan na yi wanka zan shigo gidan na fara jin ta bakinta tukunna. Umma ta miƙe tana cewa kada ka daɗe don a san abin da ake ciki. Ta fita ko sallama ba ta yi mana ba, Biba dai dama tana ɗaki ko fitowa ba ta yi ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.